Ko da ma in dai mahaifiyar gwamna tana da rai, to ko da gwamnan jihar Kebbi baya so ko yana so, in yana son abu shi Na Mashaya. To misali a ce ɗauka haka ne, duk da yake ƙarya ne, mu mun sani, mu a iya sanin mu, Umaru Na Mashaya Digi mutumin Digina bai da wata alaƙa da His Excellency, ko ta nesa ko ta kusa ko ta wuce. Tambayar da haka wa Umaru Na Mashaya, sai ya zaka yayi wani ɓatanci, don za mu kira shi ɓatanci, inda ya kira sunan gwamnan jihar Kebbi Gaya.
Haka ni ma da na jagoranci tattaunawar, an gutsuro wani magana ko wani kalami da na yi a ciki. Akwai inda nace yanzu da shi Nasiru. Wallahi ni wannan magana lokacin nake kamar magana 'yan wasan Hausa, kamar kwaikwayo. Don wannan magana san ba ta gabana.
To madalla, idan dai wannan shine shigowanku na farko, muna roƙonku da ku danna mana subscribe kuma danna alaman ƙararrawa saboda ku ci gaba da samun shirye-shiryenmu idan mun ɗaura. Wata sabuwar tataɓurza da ta yi shura a kafafen sadarwa, musamman irin yadda ake yawo da wani faifan bidiyo mai kimanin minti 5 daƙiƙa 34 wanda Comrade Usman Muhammad Anace ya wallafa, a yayin da Comrade Anace ke ikirarin maka Alhaji Umar Na Mashaya Digi a kuliya Manta Sabo, tare da kuma wani matashi ɗan jarida kana ma'aikacin gidan talabijin na Equity TV, wato Abdurrahman Abdurrahman, a bisa wasu kalaman da sakataren ƙungiyar ke zargin Umar Na Mashaya Digi tare da ɗan jaridar sun yi, waɗanda a cewarsa kalaman ba su dace ba, lamarin da ya sa muka yi yunƙurin jin ta bakin Comrade Usman Anace, shin ko a bisa wace madogara ce ƙungiyar tasu ta dogara akan maka Na Mashayan tare da Abdurrahman kotu? Anacen ya yi muna ƙarin haske kamar haka.
A cikakken sunana Comrade Usman Muhammad Anace, kuma ni ne sakatare na ita ƙungiyar samar da zaman lahiya da shugabanci na gari ta jihar Kebbi, wato Kebbi State Association for Peace and Good Governance, wanda yake ƙarƙashin wannan ƙungiya ne da kuma zaman mu 'yan jihar Kebbi as a citizens muka samu wa'annan mutane wannan muka nemi wa'annan mutane su janye kalaman da suka yi na wannan lokaci. A wa'annan mutane su ne da Umar Na Mashadigi da Abdurrahman Abdurrahman. Sun yi interview, to inda suka zo, shi Umar Na Mashadigi inda ya hito yana faɗin cewa ko da mahaifiyar gwamna ƙaura ba, ko da in dai mahaifiyar gwamna tana da rai, to ko da gwamnan jihar Kebbi baya so ko yana so, in yana son abu shi Na Mashaya, dole sai gwamna ya mishi.
Kana ganin akwai illa cikin wannan magana tashi? Kuma menene dalilin da yasa za ku kai shi kotu game da wannan magana?
Wannan ba ƙaramar illata ba. Da farko, mu ga al'adar mu ta Hausawa, idan ka kira yaro ka ce ma yaro uwarka, ina uwarka, to kamar zagi ne ka yi. Kamata ka ce ina mahaifiyarka, akwai abin ga ladabi wurin nan. Na biyu, idan ya ce yana da ko gwamna na so ko baya so, to kaga wannan kuma ya ɗebe muna power na executive na shi His Excellency, ya mai da shi kamar wani stooge na cewa ko da yana son shi executing ɗin wasu project ko kuma wani abu wanda bai da kyau, gwamna ba ya son shi yi shi, to shi Na Mashaya yana sa gwamna shi wannan abun dole, saboda zai ta shi lobbying wajen ita mahaifiyar mai girma gwamna don ya zo shi ta zo ta matsa ma gwamna shi. To kaga wannan, ko da misali a ce ɗauka haka ne, duk da yake ƙarya ne mu mun sani, amma duk da yake ɗauka haka ne, ba magana ta wadda ya kamata ya hito ya faɗi ba on media, don ta zama kamar family issue, in ma har shi wani member ne na family na gwamna. To amma mu a iya sanin mu, Umaru Na Mashadigi mutumin Digina bai da wata alaƙa da His Excellency, ko ta nesa ko ta kusa ko ta wace iri ta. Yanzu ni karan kaina na san alaƙar da shi ka kurin wadda ya bunƙaso da ita, amma ba ni faɗin ta kan TV, saboda ba abu na wanda ya kamata wasu abubuwa su zo suna yi ba. Babu wata alaƙa ko ta jini ko ta ɗan uwantaka ko ta maƙwabtaka ko ta zamantakewa ko ta zaman gari tsakani ne da His Excellency ko da mahaifiyar His Excellency. Saboda kada mutane su ɗauki cewa akwai wata alaƙa tsakanin Umaru Na Mashadigi da mahaifiyar His Excellency Executive Governor of Kebbi State, babu ta. To akan wannan mun kaga yana iya sa wannan ya zama na ƙasu, kuma duk abin da ga kawo ma shugaba na ƙasun da bai iya gudanar da aiki ne na zartar da ayyuka ne waɗanda an ka azamai, wani tsarin mulki azamai, to in akwai wani wanda ya jayo wannan, to wannan mutumin laihi na ya jayo wannan abu, ya zan shugaban ƙasa ko gwamnan jiha Bai iya aiwatar da aikin da aka yi saboda wani ko wani. To wannan matsalar tana cikin abin da ga samu. Muna ganin in an ka bari irin wannan, duk da yake ƙarya ne, amma yana iya kawo wani ƙason da mutane sai su ga kamar wani abu 'yan gwamna bai ba, sai a ce a ai su wane in sun kai mai magana bai iya komi. To wannan abin dole na a ɗebe shi ga duk wanda an ka ce ma His Excellency Executive Governor, to ana nufin executive power, to dole na a bashi shi ɗauki matakin da ya gadewa zai ci ma jihar Kebbi gaba. Wannan kuma ya ƙara samu asali ga tumaye-tumayen da wasu 'yan siyasa ga yi ga son su yi irin shi. Mu ba wai mun taho kariya wata jam'iyya ba ne, ba muna kariya PDP ba ne ko muna kariya a ga APC. Abinda muka kariya mutuncin manyan mu. Ai in ka lura maganar da mun kai da farko, maganar da na cewa Aliero marowaci na, ita mun ka fara kawowa. Kaga Aliero yana jam'iyyar PDP, sannan zaka yi ma shi mai girma gwamna wannan magana, shi kuma girma gwamna kaga yana jam'iyyar APC. Saboda haka mu ƙungiyar mu ta kowa da kowa ta, in dai kai saka wani abin da zai kawo tashi hankali ga cikin jihar Kebbi, to za mu yi ma magana kowa kake. Abinda muka so, in ka san magana ka ba magana ta wadda ga kawo mana zaman lahiya ba da ci gaba cikin jihar mu, to kada ma ka ɗauko mana ita kai mana ita.
To gashi kun ce waɗannan maganganu sun kawo rashin ladabi da tarbiyya wanda za ku kai shi Umaru na Mashaya Digi a kotu. Me kawo ɗan jaridan da ke gabatar da wannan shirin?
Abin da ya kawo ɗan jarida shi kuma, cikin tambayar da haka wa Umaru na Mashaya, sai ya zaka yayi wani ɓatanci, don za mu kira shi ɓatanci, inda ya kira sunan gwamnan jihar Kebbi gaya.
Akwai wata doka da ta baku dama ku kai ɗan jaridan, duba da cewa ga aikin jarida babu bambaɗanci ko hwadanci, ya kira shi sunan da Allah ya bashi ko kuma sunan shi na yanka? Kuna ganin kuna da wata hujja da za ku dogara wurin kai shi kotu?
Eh, muna da hujjoji da yawa. A in mun ka tai kotu za ku ga hujjojin da za mu sa. Idan har aka kai jima'a ba su roƙi gafara ba, mun ka tai kotu, za ku ga tsarin mulki da inda ya sa ɗan jarida bai da dama shi kawo wani abu wanda ya kamata shi nakasa wani. Don wannan kamar mun ɗauke shi matsayin nakasawa. Ka ce wai shi Nasiru, kaga babu mutuntawa. Sannan an nakasa ba gwamna ɗaya nakasa ba, dukkan 'yan jihar Kebbi aka nakasa. To akan wannan na muku mun ka hito a matsayin mu na 'yan jihar Kebbi mu tabbatar da wannan nakasar da ya yi. In ma shi bai san kuskure ba ne, to kuskure na. Kuma mun ba da dama na sati guda na hijanya wannan magana, kuma shi faɗi wa'annan kalaman nashi. Kaga ba mu ɗauki da gangan yayi ba, mun ɗauki cikin rashin sani. To amma idan bai janye wannan magana ba, ya rubuta janye kuma ya watsa ga kahohin watsa labarai, to mun ɗauki da gangan yayi kuma da wata manufa ta defamation, ta gemu gwamnan mu daraja, ta rene yan Kebbi gaba ɗayan mu, saboda ba mu da wani wanda an na ɗaya gare mu illa gwamnan jihar Kebbi. To wannan shi an wannan makasudin wannan matsalar. Ai ya kira ni yana tambaya ta wani sashe ni ce a sashe duk kotu za ta faɗa ma sashe. Abinda mun ka ba da lokaci, saboda mu abinda muka so komi na a ƙungiyar mu a samu zaman lahiya, shi yasa mun ka ba su lokaci su janye magana su sun yi kuskure, su faɗi su ce eh lalle mun yi kuskure, mun janye maganar mu, kuma muna roƙon gafara ga gwamnan jihar Kebbi da al'ummar jihar Kebbi da shi Sanata Adamu Aliero, su roƙi gafara ga waɗannan mutane sun ka ci mazarafi, wannan maganar ta zo ta wuce.
Idan Allah ya kaddare ba su hito suka ba da haƙuri ba bisa ga yadda kuka ba da lokaci, kana ganin za ta kai ga ku kai su kotu ko ku za ku kira su a teburin sulhu?
Ba mu kiran kowa sulhu. Bakin sulhun da mun ka ba su shine su janye kalaman da sun kai. Mun ka ba su wannan sati guda, 31 ga watan ga, in ba su jaye ba, da yarda Allah ra'atin mai zuwa za mu sa su kotu, kuma da yarda Allah za mu zauna gaban kotu, kuma ku karan kanku za ku iya zuwa ku yi witnessing din zaman kotu ku gani a yi musu adalci ko ba a yi musu adalci ba.
A ɓangaren waɗanda ake zargi kuwa, mun yi nasarar zantawa da ɗan jaridan nan Abdurrahman Abdurrahman, yayin da ya nuna cewa ya ɗauki zancen a matsayin almara, lamarin da ya bayyana a matsayin wasan kwaikwayo. Ɗan jaridan dai ya kuma ce ba zai janye waccan maganar ba, domin kuwa a cewarsa ba wata doka da ya yi makaran tsaye.
Sunana Abdurrahman Abdurrahman, a ma'aikaci a gidan talabijin na Equity TV da ke birnin Kebbi, kuma ɗan jarida.
Ba da jimawa ba kuma sakataren ƙungiyar wanzar da zaman lafiya ta jihar Kebbi ke kirari a cewa za su gabatar da kai kotu idan baka janye wasu kalamai da kai ba cikin wata hira da ka gabatar kwanakin baya. Me za ka ce game da wannan?
Wato kamar yadda wannan bidiyo yake yawo ɗauke da shi wannan shugaba na ƙungiyar wanzar da zaman lafiya, yadda wannan bidiyon ya same ku, ni ma ya ishe ni haka. Kuma ina ga tun Juma'a da ta wuce ne aka yi wannan bidiyo, to bai ishe ni ba sai bayan kwana 2 ma da suka wuce da na dinga samun kiraye-kiraye Ban ma san magana ta yi ƙamari ba in ba daga baya ba. Hakika lokacin da na ga wannan bidiyo ko waɗannan maganganu, na yi mamaki da yawan gaske. Abun ya bani mamaki. Na farko dai, abin da ya sa na ji mamaki, shi shugaban wannan ƙungiyar ta wanzar da zaman lafiya akwai kyakkyawar alaƙa ni da shi. Ina ga ba a fi sati 2 ba mun zauna a gidan talabijin, muna kan yawa muna tattaunawa da yawa idan buƙatar hakan ta taso game da abin da ya shafi wasu ƙungiyoyi nashi da yake jagoranta. To sai ga bidiyo cewa na yi tattaunawa a wani shiri da nake gabatarsuwa, inda ake ƙalubalanta na ni da ne wanda na gayyato a cikin shirin, wanda muka yi shirin tare da shi, cewa ana gargaɗin shi da ya zo ya janye wasu maganganu da ya yi ta ɓangaren shi kenan, shi wancan baƙo. Haka ni ma da na jagoranci tattaunawar, an gutsuro wani magana ko wani kalami da na yi a ciki. Akwai inda na ce yanzu da shi Nasiru, gwamnan jihar Kebbi, zai gayyato ka matsayinka na wanda ya riƙe muƙamai, sanin kowa ne cewa shi wanda muka hira da shi ɗan siyasa ne, ya gayyato shi su ba da gudunmuwa don jihar ta ci gaba. To wannan kalmar ta shi Nasiru ita ce ta jawo cece-kuce a ɓangare na kenan. Ba na tunanin cewa wannan wai abin tada hazo ne ko abin wani mamaki.
To gashi a ranar 31 ga wannan watan da muke ciki suke da ƙudurin maka ka kotu idan har baka janye wannan kalamin da kai ba. Kana ganin kamar wannan lokaci zaka janye wannan kalami ko ya abin yake?
Wallahi ni wannan magana ɗaukar ta nake kamar maganar 'yan wasan Hausa, kamar kwaikwayo. Don wannan magana sam ba ta gabana. Ba na tunanin cewa wai shi matsayin shi na mai ilimi ko wanda ya sa abin da ya kamata, wai a ce in dai da wannan magana ce za a gurfanar da ni a gaban kotu. Ni sam ko wannan baya a raina. Ba na tunanin hankali zai ɗauka wannan magana, saboda ni dai aikin jarida nake yi, kuma aikin jarida a dokance wannan ba doka na karya ba, babu inda na karya doka. Da ma a ce abubuwan da suka kalubalanta kamar comrade ko mai girma sannan ne laifi a aikin jarida. Amma ina jin wai cewa wai na ce wai shi Nasiru, wannan ba wai wata magana bace da za ta haɗa hazo. Sam wannan abun baya raina, kuma ni ba na jin wai zan janye wannan magana, ba ta ma gabana, ballantana har in janye ta wallahi.
Sai dai daga bisani mun yi yunƙurin tuntuɓar Umar na Mashaya Digi, amma ya tabbatar muna cewa bai san da zancen ba, kuma ko da lamarin ya tabbata gaskiya, a shirye yake ya amshi kiran na Kuliya Manta Sabo. Ƙarshen wannan rahoto kenan, Yahaya Abubakar, labarun IMS daga jihar Kebbi a Najeriya.